Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Litinin 28 ga watan Muharram na shekara ta 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 13 ga watan Yuli na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da ƙarin kuɗin jarabawan WAEC da NECO na 50,000. Jam'iyyar APC da PDP sun kammala sanya sunayen 'yan takararsu a shafin hukumar zaɓe. Sojoji sun kashe shugaban 'yan fashi na jihar Zamfara. A labarin ƙasashen waje kuma za ku ji cewa harbin da Rasha ta yi ya sanadiyar mutuwar mutane huɗu a Ukraine. Sai kuma a labarin wasanni za ku ji cewa FIFA ta naɗa alƙalin wasan da zai hura wasan Faransa da ƙasar Spaniya. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, ga cikakkun labarin. Gwamnatin tarayya ta sanar da dakatar da shirin sake duba kuɗin rajistan jarabawan takardun shaidar sakandare ta yammacin Afirka ta 2027, wato WAEC, da jarabawan takardar shaidar sakandare ta Majalisar Jarabawa ta ƙasa, wato NECO, har sai an yi shawarwari masu zurfi da masu ruwa da tsaki. Ma'aikatar ilimi ta tarayya a cikin wata sanarwa ta ce an janye wasiƙar da ke ɗauke da shawarwarin daidaita kuɗin makarantar mai kwana wata 18 ga watan Yulin 2026 domin ba da damar yin cikakken nazari kafin a yanke shawara ta ƙarshe. Daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Boriowo Folasade, ya ce dakatarwar ta biyo bayan damuwar da ra'ayoyin jama'a. Ya ƙara da cewa ma'aikatan ilimi ta tarayya ta sanar da cewa an janye wasiƙar da ke ɗauke da shawarwarin daidaita kuɗin makarantar wacce aka tsara a ranar 18 ga watan Yulin 2026 domin ba da damar yin cikakken bita da kuma yin shawarwari mai zurfi da dukkan masu ruwa da tsaki kafin a yanke shawara ta ƙarshe. Ta ƙara da cewa ministan ilimi Tunji Alausa ya ba da umarnin a dakatar da wannan shawarar bisa ga alkawarin gwamnatin tarayya na samar da manufofi masu haɗaka da kuma waɗanda suka dogara da shaidu. Jam'iyyar APC mai mulki da jam'iyyar PDP sun tabbatar da nasarar ɗora 'yan takarar shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa da na majalisar dokoki zuwa shafin yanar gizo na hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC. Wannan lamarin na zuwa ne yayin da APC ke yi wa jam'iyyun adawa ba'a waɗanda suka kasa cika wa'adin farko na ranar 11 ga watan Yuli. Sun bayyana cewa rashin kammala tsarin naɗin a kan lokaci ya haifar da tambayoyi game da ƙarfinsu na ƙungiya da kuma shirinsu na babban tunkarar zaɓen 2027 mai zuwa. Kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin watsa labarai da ilmantar da masu zaɓe, Muhammad Kudu Haruna, a cikin wata sanarwa ya sanar da tsawaita wa'adin da jam'iyyun siyasa suka bayar na gabatar da sunaye da bayyana sirri na kwana 3, inda aka mayar da shi zuwa tsakar dare a ranar Talata 14 ga watan Yulin 2026. Ya jaddada cewa tsawaita lokacin ya biyo bayan ɗaukaka ƙara da majalisar ba da shawara kan jam'iyyu, wato IPAC, ta yi na a madadin jam'iyyun siyasa wanda ba su iya kammala loda bayanan 'yan takararsu a cikin wa'adin da aka ƙayyade ba. A ranar Lahadi da ta gabata ne shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Nentawe Yilwatda, da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike sun tabbatar da cewa jam'iyyunsu sun yi nasarar loda jerin 'yan takararsu a shafin hukumar zaɓe. Ƙungiyar kare haƙƙin zamantakewa da tattalin arziki, SERAP, ta shigar da ƙara a kan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, saboda zargi gaza bin diddigin ikirarin cewa gwamnoni ƙarƙashin jam'iyyar APC sun karkatar da naira biliyan 800 daga kuɗaɗen gwamnati don ɗaukar nauyin sake tsayawa takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cikin ƙarar da SERAP ta shigar a babban kotun tarayya da ke Abuja, Tana neman kotu da ta tilasta wa INEC ta binciki zarge-zargen da ake yi wa gwamnonin APC na cewa suna bayar da gudunmuwa duk wata daga kwamitin rarraba asusun tarayya, wato PAC, zuwa wani asusun yaƙin neman zaɓe na musamman don zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2027. A cewar rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta fitar, ana amfani da gudunmuwar da ake zargin an samu daga rabon kuɗin da hukumar PAC ta ware don tallafawa kamfen ɗin Shugaba Tinubu. Sharab ta yi jayayyan cewa zarge-zargen sun haifar da damuwa sosai game da bayanan gaskiya game da harkokin kuɗi na siyasa, adalci a zaɓe da kuma haƙƙin kundin tsarin mulki na 'yan Najeriya na shiga cikin gwamnatin su cikin 'yanci. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta gurfanar da Darakta Janar na Majalisar Inganta Harkokin Shige da Fice ta Shugaban Ƙasa, Adeniyi Adeyemi, a gaban babban kotun tarayya a ranar Talata. 'Yan sanda sun tuhumi Adeyemi da wasu mutane biyu da laifukan takwas da suka shafi jabu, yin kwaikwayon mutane da kuma laifuka masu alaƙa da hakan. An shigar da ƙarar ne a ranar 27 ga watan Nuwamban 2025 ta hannun mai gabatar da ƙara na 'yan sanda, Wisdom Madaki. An yi zargin cewa Adeyemi ya gudanar da hukumar da aka yi ƙarya a kanta daga hawa na biyu na babban ofishin sakatare na tarayya, mataki na uku, a Abuja kafin a kama shi. In za ku tuna cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kula da ayyukan cin hanci da laifuka masu alaƙa, wato ICPC, ta gudanar da cikakken bincike kan ayyukan hukumar ta bogi a cikin kwanaki 30. Lokacin da aka gabatar da shari'ar a ranar 16 ga watan Yuni domin waɗanda ake ƙara su amsa roƙonsu, an ce Adeyemi ba shi da lafiya, waɗanda hakan ya sa Alƙali Muhammad Umar ya ɗage shari'ar. A cewar takardun kotu, shaidun da aka lissafa a cikin shari'ar sun hada da shugaban ma'aikatan shugaban ƙasa, Mr. Femi Gbajabiamila, sai Paul Emmanuel, Jeremy Omokede da kuma Ituha Sylvester. Ceto ɗalibai da malamai 44 da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo bayan kwanaki 56 a hannun 'yan ta'adda ya haifar da matsin lamba ga gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro da su fara irin wannan aikin don 'yantar da sauran yara 'yan makaranta, mata da sauran 'yan Najeriya da har yanzu 'yan ta'adda ke riƙe da su a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar Dattawan Arewa, Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ACF, shugabannin addinai da al'umma, 'yan siyasa masu adawa da kuma iyalan waɗanda aka sacen sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi kwaikwayon aikin leƙen asiri da ya tabbatar da cewa an saki waɗanda aka sace a Oyo da Borno, Kwara, Kaduna da sauran jihohin inda aka kwashe watanni ana garkuwa da mutane da dama. An sabunta kiran ne bayan sanarwar da hukumomin tsaro suka bayar ranar Juma'a cewa dukkan yaran makarantar da malamai da aka sace a lokacin hare-haren da aka kai kan makarantu uku a ƙaramar hukumar Orere ta jihar Oyo a ranar 15 ga watan Mayu sun sake samun 'yancinsu ba tare da an biya kuɗin fansa ba. Ƙungiyar ACF ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara himma wajen tabbatar da an sako dukkan 'yan Najeriya da har yanzu ke hannun 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Ta bayyana cewa nasarar ceto ɗaliban Oyo da malamai ya kamata ta zama farkon yaƙin neman zaɓe mai ɗorewa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup.
Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey, so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Hedkwatan tsaro ta yaba da yaƙi da ake da fasa ƙwauri a duk faɗin wuraren da take aiki. Ta bayyana cewa sun ci gaba da sheƙewa da kuma rage ƙarfin kayan aikin 'yan ta'adda, yayin da sojoji ke ci gaba da kayan masu samar da kayayyaki suna ƙwato kayayyaki da yawa, ciki har da abinci, magunguna, kuɗi, makamai da harsashai. Daraktan ayyukan yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Michael Onoja, yayin da yake magana da manema labarai a lokacin wani taron manema labarai na mako-mako, ya ce sojoji sun kama masu samar da kayayyaki ga 'yan ta'adda guda takwas, waɗanda suka ƙunshi uku a arewa maso gabas da biyar a arewa maso yamma. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun kuma kashe wani sanannen shugaban 'yan fashi, Kacalla Sani, a yayin wani samame na haɗin gwiwa da jami'an tsaron da 'yan banga na yankin suka kai a ƙaramar hukumar Anka da ke jihar Zamfara. Onoja ya kuma ce sojoji sun kama tare da kama wasu mutane biyu da ake zargi da samar da kayayyaki ga 'yan ta'adda a garin Gubiyu da ke jihar Borno, inda suka kwato wata mota kiran Volkswagen cikin da kayan gini da kuma nau'in samar da hasken rana. An kama wanda ake zargi da samar da kayayyaki na ISWAP a kan titin 1 million a Damaturu, tare da tayoyin babura guda biyar da aka yi niyyar kaiwa yankunan a ƙaramar hukumar Tarmuwa ta jihar Yobe. Dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe wani mai ɗaukan hoto na ƙungiyar IS reshen yammacin Afirka, wato ISWAP, tare da ƙwato wasu bidiyo da ke nuna kasancewar wasu masu taimakawa 'yan ƙasashen waje guda uku, ciki har da wani Bafalastine da aka gano a matsayin mai horar da su da kuma wani ɗan Maroko da ke aiki a matsayin likitan ƙungiyar 'yan ta'adda a jihar Borno. Mukaddashin jami'an yaɗa labarai na sojojin rundunar haɗin kai ta arewa maso gabas, Kaftin Muhammad Gwani, ya bayyana haka cikin wata sanarwa. Ya ƙara da cewa an samu nasarar aikin ne a ranar Asabar bayan wani yunkurin kutse da 'yan ta'addan ISWAP suka yi cikin Cross Kawuwa a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno, wanda ba su yi nasara ba. Gwani ya ce 'yan ta'addan sun yi yunkurin amfani da duhun dare don karya matsayin sojojin tare da sace kayayyakin kiwon lafiya na kwalara a ranar 11 ga watan Yulin 2026. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ceto mutane biyu da aka yi garkuwa da su bayan ta kama wasu jarkokin mai guda 10 da ake zargin an kaiwa 'yan bindiga ne a matsayin kuɗin fansa. Mai sharhi kan harkokin tsaron Bakatsine, wanda ya bayyana haka a cikin wani rubutu tare da wani bidiyo da aka raba a ranar Lahadi a shafin zumunta, ya ce man da aka ƙwace yana ɗaukar fansa ne ga 'yan bindigogi domin sakin mahaifinsa da ɗan uwansa. Wani rahoto da wata ƙungiya mai suna Sari Global ta fitar kwanan nan ya ce akalla mutane 792 ne suka rasa rayukansu a hare-haren magance tsaro guda 882 a duk faɗin jihohi 36 har da babban birnin tarayya Abuja a watan Yunin 2026, har da kisan da sojoji suka yi wa 'yan tawaye guda 274. Rahotannin ya bayyana cewa ƙungiyar ISWAP sun ƙaddamar da wani shiri na haɗin gwiwa a yankin Monguno da ke ƙaramar hukumar Borno.
Wanda ya toshe hanyoyin samun tallafin jin kai daga ɗaruruwan dubban mutane da suka rasa matsugunansu. Takardar da ƙungiyar Sari Global ta fitar a wani bincike da ƙungiyar take duk wata a Najeriya, wanda ya mamaye garuruwan tsaro na Monguno da Cross Kauwa da Baga da kuma Kukawa a matsayin muhimmin wurin tashin hankali jin kai da ƙasar ta fuskanta sakamakon har-haren da ISWAP ke kaiwa gidajen mutane da daddare da kuma ƙona kayan agaji da rana akan hanyar Monguno zuwa Gajiram. Rahotannin na wata-wata ana buga shi ne a wata kafar yaɗa labarai, inda aka ce wani babban rumbun adana bayanai game da rikice-rikicen duniya wanda ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan harkokin jin kai ke kula da shi, a cewar rahoton makon farko na watan Yuni, ya sami rahotannin faruwar lamarin mutane 217. A mako na biyu kuma, waɗanda ya fara daga 8 zuwa 14 ga watan Yuni, ya sami rahoto mafi girma a daidai aukuwar lamari na mutane 278 da kuma jimillar mace-mace mafi girma a watan. A labarin ƙasashen waje kuma, Ukraine ta tabbatar da cewa Rasha ta harbi jiragen sama marasa matuƙi da makamai masu linzami a yankin Dnipropetrovsk cikin dare, inda ta kashe akalla mutane huɗu. An kai har-haren ne kwana guda kafin ƙawaye Ukraine su haɗu a birnin Paris don tattaunawa kan matsawa Rasha lamba ta kawo ƙarshen yaƙin da ta shafe sama da shekaru 4 tana yi. A baya, Amurka ta baiwa Ukraine izinin gina tsarin tsaron sararin samaniya, wato Patriot, wanda Amurka ta tsara, wanda zai iya harbo makamai masu linzami na ballistics na Rasha, amma wataƙila watanni kafin su fara kera su. Wani jami'in yankin ya tabbatar da cewa mutane uku sun mutu a hararen da Rasha ta kai a yankin na tsakiyar Ukraine cikin dare ɗaya, ciki har da biyu a wani yankin da aka kai kan wani kamfanin masana'antu. Haka kuma, wani hari na daban da aka kai wa birnin Kherson na kudancin ƙasar ya kashe wani mutum mai shekaru 48, kamar yadda magajin garin Yaroslav Shanko ya ruwaito. A labarin wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta sanar da alƙalin wasan da za su yi wasa na 101 na gasar cin kofin duniya ta 2026, inda gogaggen alƙalin wasa ɗan ƙasar Salvador Ivan Boton zai jagoranci wasan kusa da na ƙarshe tsakanin ƙasar Faransa da Spain. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta duniya ta tabbatar da naɗin a cikin wani rubutu da ta wallafa a shafinta na sada zumunta a yau Litinin. A cewar FIFA, Boton zai jagoranci wasan da ake sa ran zai gudana a filin wasa na Dallas ranar Talata 14 ga watan Yuli, inda za a fara wasan da misalin ƙarfe 3 na yamma. Ɗan wasan Salvador David Morens zai taimaka masa a matsayin mataimakin alkalin wasa na ɗaya, yayin da aka naɗa Antonio Popiro na Argentina a matsayin mai taimaka masa alkalin wasa na biyu. Glenn Nyberg na Sweden zai yi aiki a matsayin alkalin wasa na huɗu, inda aka naɗa Mobob Bogi a matsayin mataimakin alkalin wasa. Naɗin ya sanya Boton ya jagoranci ɗaya daga cikin manyan wasannin gasar, inda manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa biyu na Turai ke fafatawa don neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA 2026. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da ƙarin kuɗin jarabawan WAEC da NECO na 50,000. Jami'ar APC da PDP sun kammala sanya sunayen 'yan takararsu a shafin hukumar zaɓe. Sojoji sun kashe shugaban 'yan fashi na jihar Zamfara. A labarin ƙasashen waje kuma, za ku ji cewa harbin da Rasha ta yi ya sanadiyar mutuwar mutane huɗu a Ukraine. Sai kuma a labarin wasanni za ku ji cewa FIFA ta naɗa alƙalin wasan da zai hura wasan Faransa da ƙasar Spaniya. A madadin editan da ya tace mana shirin, wato Yusuf Bobai, sai kuma wanda ya ɗauka mana hoto, wato Salim Muhammad, Sani Muhammad Tukur Abdullahi da na karanto kuma na fassara nake cewa sai lokaci da Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu. Muni lafiya.